قل أوحي نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ina ƙara gode wa Allah ta'ala mai komi da kowa ya kaddara mu, ya ba mu rayuwa, kuma ya kaddara mu da dawo a cikin wannan bagire ko a wannan bagire a cikin wannan dare na 12 na 11 ga Ramadan, a don ci gaba da karanta littafinsa mabuwayi da cike da hikima da hukunce-hukunce iri daban-daban, saboda kuma fassara shi gwargwadon fahimta. Da fatan Allah ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu ci gaba da karantawa da kuma bayyanawa gwargwadon fahimta. Dai ba ku mance ba, muna cikin suratul jinni, mun kwana akan Aya ta 8, wanda dai cikin bayani ne da aljanu suke yi na yadda al'amari ya kasance bayan can da yadda yake daban. Yanzu bambanci ya shiga saboda aiko Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wanda suka saba gani kafin sannan, yanzu sun ga saɓani ne. Kuma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya karkato da su waɗannan aljannun suka saurari Alƙur'ani daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, suka fahimci hikimar da ke ciki, a wanda ƙarshe sun tabbatar da wannan magana ba ta ɗan adam ba ce, magana ta Allah. Wannan ya kai su sun imani nan take, kuma sun ci gaba da aiki nan take, kuma suna bayanin yadda al'amuransu. Daga cikin bayanan sai muna ciki, sai muka kwana kan aya 8, kuma za mu ci gaba da saurare a aya ta 9 zuwa inda Allah ta'ala ya so ya yarda. Na'am.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Na'am.
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Na'am. Suka ci gaba da cewa wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', mun kasance muna da wuri da muke tsayawa a wannan sama inda ake tsayawa. Yana yiwa akwai wasu guragu da an ka bari ba a tsarewa a wannan wuri, su kuma sai suna laɓaɓa a wannan wuri, suna tsayawa a nan don su saurari maganganun mala'iku, abubuwan da suke faɗi. Sai su sato wani abu daga ciki, sai su zo su kawo ma ainihin bokaye. Liyasma'u min al-mala'ikati, suna tsaya wurin don su ji maganganu daga mala'iku. Akhbar as-sama'i wa yalqunaha ila al-kahan, sai su kai wa ainihin bokaye waɗannan maganganu. Sun samu gaskiya guda, to an yi sa daga suka faɗa masu. Idan yau ko gobe wani ya zo suka faɗa mai, ya ga abin da gaske ne, shi kenan ya faɗa. To za su iya jera mai ƙarya ko nawa bayan wannan gaskiyar. Daga nan wato sai ya yi hasarar imaninsa, ya yi hasarar aƙidarsa, bal ma har da addininsa duk za a gama su ɗari, kuma daga ƙarshe Allah zai kama shi. Fa'arasa Allah subhanahu inda bi'sati rasulihi sallallahu alaihi wasallam bi shahr al-muhriqa. Allah ya kiyaye sama tun daga wannan lokaci da sun ka zo su haɗa duk inda sun ka saba zuwa su tsaya don su samu wannan, su sauraro wannan jin, duk inda sun ka tasan ba gaba ɗaya an rufe, babu ko wuri guda da suke da dama. An sa masu tsaro masu ƙarfi. Shine a ainihin yula ta wuta, wannan mai zafi mai ƙonewa, wannan harshe na wuta ya fi zafi daga wuta. Wannan shi aka sa daga cikin masu tsaro. Sannan ga mala'iku suna tsare da kowace ƙofa, sun tsare, babu dama ga wani halitta ya tasamma wannan wuri. Ai arsada lahu liyurma bi, saboda a jefe su ko a jefi wanda ya tasamma da wannan abin tsaro, wannan yular ta wuta.
Wanda daga tauraro wani sashi na shi ke ɓallekewa sai jiyo wannan shaiɗanin aljanin da ya zo ya ji. Liman'ihi min as-sama, saboda a hana shi daga jin da ya saba yi a da kafin a aiko Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To da sun haɗa wannan tana ta faruwa, to sai suka ce lalle akwai wani abu da ya faru. Lalle lalle wani abu ya faru, don da ba haka ake ba, yanzu kuma ga abin ya faru. To shine wannan abin da ya faru ba san yadda yake ba. Shine sai suka ci gaba da cewa
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم أم أراد بهم ربهم رشدا.
Na'am. Suka ce wa anna la nadari a sharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Wa anna la nadari, kuma ga shi lalle mu ba mu sani ba, a sharrun urida bi man fil ardi, shin wannan tsarewar da an kai ba mashiga kuma ana nuhi ne da wani sharri a waɗanda suke ban ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu yana nuhi da wani alkhairi ne, shine rashad, yana nuhin su da wani alkhairi ne. Qala Ibnu Zaid, qala Iblis, la nadari arada Allah bi hadha al-man'i an yanzila ala ahli al-ardi azaban aw yursila ilayhim rasula. Ibn Zaid abin da yake faɗi cewa Iblis ya ce su ba su sani ba, shin Allah yana nuni da wannan halin sake zuwa a saurari maganganun mala'iku da suke faɗi, ana nuhin a saukar da wata azaba ce ga mutanen da suke a ban ƙasa, ko kuma wani manzo aka nuna a aiko? Su dai ba su sani. Kaga da yaga ashe nan kaɗai waɗannan bayanai suna gwada su aljannu da na ƙwarinsu da waɗanda ba na ƙwarinsu babu wanda ya san gaibi. Balle kawai mutum ya zo ya waɗa ma wai ai kaza za a yi, ai kaza ne shi ya yi kaza ya yi kaza. Wanda an ka jarraba da shafa ta aljanu, sai a zo wurin da ruƙiya ana mashi karatu, sai ya ɗora waɗannan maganganu. Duk ƙarya ne, ƙarya ne. So ɗaya suka su haɗa su katse zumunta ko su haɗa faɗa da maƙwabta. Wani lokaci har cikin gidan ma za su ɗibi dattijan gida su ce shi ya kama jika ɗaya ko kaza ko kaza. Haka zuwa ana kwana ana tashi, wannan dattijon sai a nakasa shi a cikin al'umma, sai a ce mai maye. Ko ba ku san ana haka ba? Sai a ɗauko tsoho ɗai ta tarkaniya da shi, a kawo shi wurin hukuma a aji. Nan masu hukunci ya kamata su tsaya su natsu, su natsu, su tsaya su yi hukunci, su yi bincike ƙwaƙƙwara, sannan su yi hukunci wanda yake mai adalci. Wani har malaria ta ga mai saƙa a cikin ƙwaƙwalwa da ita da typhoid, sai ya rikice in ya kamo sunan wanga shi kamo wanga shi ta rikito su. A can da ma kawai sai a zabura da sabuwar da a samu goshi ne tsakiya a karɓe shi. Ce mabuji na ne. Har yanzu waɗanda suka ɗanɗani wannan matsalar suna nan har yanzu abin da yake faru. Kaga mutum da kamar babarbare, an tarba mai an tarba shi. Wai duk waɗannan ƙoƙare-ƙoƙare kafin duniya ta waye a san an samu likitoci waɗanda yake masu karatu na rashin lafiya da kuma yadda za a magance su.
Amma alhamdulillah, yanzu an daɗe ba ka jin wannan, sai dai a ɗauki mutum kawai a zabura da shi wani asibiti, a je a duba, kuma a je a magance da ɗururuwan jini da komi. Ana samun ta a ƙanana, ana samun ta ma a manya a wasu lokuta. Da zuwa an ka bashi magani, an ka yi duk aune aune da ya an ka bashi magani, bayan awa 1 zuwa 2 sai kawai ya warware, an wuce wurin. Amma da haka yake, kuma har yanzu tana tasowa a ƙauye. Me ya sababa wannan? Ainihin shaidannun aljanu ne. Kawai a laƙe magarci a yi ɓamɓara sai an gari, kuma da ƙarshe a saki wata jan lamba a gare wanda ta bi shi har iyalai har jikoki dai. Wannan ba daidai ba ne. Kafin duk a ɗora waɗannan duwa, a zaburo da mutum a kawo shi a asibiti a ba ma'ana, sai in su sun ce wannan rashin lahiyar da yake fama da shi ba na asibiti ba, ba na asibiti ba ne, to sannan sai mutum zuwa na da lafiya. Amma shi na da rai a kawo shi asibiti a ce ba shi ba. Ya kamata mutane wato su dawo bisa hayyacinsu. Don haka ba sani ba, shin wani sharri ne ake nufi a kawo ba ko ta azaba ga mutanen da suke rayuwa a ban ƙasa, ko kuma wani alkhairi ne ake so a tabbatar masu ta aiko musu masu? Duk ba sani ba. Amma da aikowa ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kawai sai suka su shiga su shiga na suka watsu suna ta bincike ina za su zo su ji, su sauraro, su ji inda wannan manzon yake. Cikin wannan taye-taye da yawo don su samu su ƙara tabbatawa cewa abin da suke zato haka ne. Shi ne sai suka faɗa wannan wajen kai su Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana karatu da sallar asuba ko kuma kowace sallah da yana karatu da karanta Alƙur'ani. Wannan suka mai saurare na fahimta. Wannan ya sababa musu imani da gaskatawa da yin da'a da yarda da Allah cewa wannan karatu, abin nan da ake karanta, ba daga wani mutum ba ne, daga Allah. To shi ne sai suke ba da labari. A yanzu sun fahimta cewa lallai wannan dalilin da ya sa an karo da wancan wurare da suke zuwa suna sauraro maganganun mala'iku, to ga dalilin da aka ja musu layi. Yanzu sun gane. To yanzu a tun da wa'azi suke da bayani, ba lallai ba ne kullum ka yi wa'azi ka ce dole sai an tashi 100% kowa ya fahimce ka, ya gane abin da ba lallai ba ne. Duk yadda ka iya, duk yadda kake gani kana ƙoƙari ka binciko ka kawo hujjoji nan da can, duk ba su zama wa dalili. Sai an waye gari wani ya tashi bai gane komai ba a ciki. Sai dai daga baya idan Allah ya buɗe ƙirjinsa shi ya fahimci abin da yake bai. Allah ya samu gane. To sai suka ci gaba da cewa:
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Na'am.
كنا طرائق قددا.
Na'am. A suka ci gaba da cewa anna minna salihun, lalle mun sani daga cikin mu akwai mutane, akwai nagartattun mutane daga cikin aljanu, to akwai na ƙwarai. Ba dukkan su ɗai suke ba, duk miyagu. Waɗannan da suke wannan magana ba miyagu ba ne. Can da suke miyagu, amma yanzu sun yi imani. Sun kace sun sani lalle daga cikinsu sashen suna ce ma sashe, sun sani lalle akwai na kirki a cikinsu. Lamma da'au ashabahum ila al-iman bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da suke kira wani sashi daga cikinsu cewa su yi imani da wannan manzo da aka aiko. A kunna qabla istima'il Qur'an, mun kasance kafin mu ji Alqur'ani da mun ka ji muke ba da labari. Minnal mawsufuna bil islam, daga cikin mu akwai waɗanda yake ana siffanta su da kirki, Kafin duk wannan. Don haka tun kafin gaskiya ta bayyana akwai mutanen kirki daga cikinsu. Wa minna duna zalika, kuma daga cikin mu akwai waɗanda yake ba salihai ba ne, shedannu ne, tsageru ne, kafirai ne, ba su da imani, ba su son masu imani, ba su son gaskiya, macuta ne, mayaudara ne, azzalumai ne. Mun san da wannan. Ai qaumin ghayra zalik. Ila arada bis salihin al mu'min, ila ana nuni ne da waɗannan salihan waɗanda sun kai imani. Yanzu su da suke magana su daga sun ba da gaskiya, kuma suna daga cikin jinsin. A wani manhum duna zalika a alkafiri, kuma daga cikinsu akwai waɗanda yake ba wannan ba ne, kafirai ne. Kunna tsara'ika ƙidada, kai mun kasance yadda kuke ganin ku ɗan adam ƙungiya ƙungiya, mu ma haka muke ƙungiya ƙungiya. Duk ƙungiyar da kake magana ta addini a ban ƙasa da nau'i na kafirci da kake gani da ƙidide da kake gani a cikin bani adam, cikin su ma akwai. Shine kunna tsara'ika ƙidada, ai jama'atin mutafarriqa, jama'a ne daban-daban. Wa asnafan mukhtalifa, kuma dangi-dangi ne daban-daban. Wa ahwa mutabayina, da kuma kowa da irin son rai sa abin da ya zama mai wanda sun ɗiba sun yi. Wa qala Sa'id kanu muslimina, a daga cikin abin nan jama'a su akwai musulmai, wa Yahuda, akwai Yahudawa. Waɗanda irin Yahudawa? To cikin aljannu akwai Yahudawa. Wa nasara, akwai nasarori, akwai kiristoci daga cikinsu. Wa majusa, akwai kuma majusawa waɗanda yake ba su da addini, ya kayan bautar wuta ne. Shin cikin bugun adam babu waɗanda da to cikin aljannu ba akwai su. Ko jaraba an ka samu aljani ya shaye mutum, a yi ruqiya, a yi ta ruqiya, karanta Qur'ani, a yi kaza, a yi kaza, kan ga ya ciccije. To idan ƙarshe an kai in ya samu magana aka yi magana da sai ce bai hude, don ƙasar su ne ‘yan taurin rai a ban ƙasa. Sun san gaskiya amma ba su aiki da ita. Sannan suna da hanyoyi na yadda aka yi na ɓatar da al'umma. To cikin ma aljanu a wasu akwai shaidannu cikin mutane ko akwai ‘yan daga, akwai ‘yan shori, akwai ‘yan takwali, akwai ‘yan gudu, akwai ‘yan dakwallo, akwai ‘yan kowa, akwai ‘yan daga da suka dage suna ta busa daga duka. To cikin shaidannun aljannu ma akwai wayanda akwai cikin matansu, akwai kuma cikin matasansu, su ma suna da matasa irin wani. Babu abin da babu. Kunna tsara'ika ƙidada, mun kasance wato jama'a wato masu yawa, ƙungiya ƙungiya. Saboda haka ba ku ne duk abin da kake gani a cikin bani adam ba a cikin su akwai managartan mutane waɗanda sun san Allah, suna tsoron Allah, suna duk inda aka wa'azi tare da su ake. Duk inda kun haɗa kuna kun taru kuna ambaton Allah, to suna nan salihan. Allah ka sa mu gani. Sai
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Na'am. Wa anna zananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Kuma suka ce lalle mu Muna da masaniya cewa ko da dai wani abu aka nufi, ko da wani abu aka nufi, to ba za mu dai tsere ba. Lan nu'jiza Allah billah, ba za mu iya buwaye Allah ba a ban ƙasa. Ko da shi ne zai zo ya shahe mu, ya shahe kowa. Walan nu'jizahu haraba, in kuma ta gudu ce a ban ƙasa, ko ba za mu iya gudu da za mu tsere masa. Mun kuma yi imani da haka. Kaga shi ma wannan wani abu ne wanda ya san bai iya buwaya Allah, to zai yi jayayya da kayan Allah? Ba zai yi ba. Wanda ya san babu inda zai yi shi tsere, la malja'a min Allah illa ilayhi, babu inda zai zo ya laɓe wa Allah face duk wahalar da ya sha ga Allah ne zai koma. To ya yi imani da haka, ashe wannan yana da sauƙi da wanda yake ganin a su kam akwai inda za su, suna da dabaru, suna da wayo, suna da inda za su shiga. Kaga shi wannan ba a magana ce. Don haka ko da dai ne zai faru, ba su iya tsere ma Allah. Ta sama za su yi, ƙasa za su yi, duk inda za su yi ba su tsere ma Allah. Sai
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Na'am.
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Na'am. Wa anna lamma sami'na al-huda, saboda abin da bayanan da sun ka gabata da fahimtar da muke da shi da fahimtar ainihin imanin da muka yi da Allah, ko me zai zo ba mu iya tserewa, ba mu da inda za mu yi tsere. Da mun ka ji wannan alƙur'ani, amanna bihi, kai tsaye sai muka yi imani da alƙur'ani, mun fahimce shi, mun gaskata abin da yake ci. Ai sadaqana annahu min indillah, muka ba da gaskiya cewa wannan abin karantawa daga Allah yake. Walam nukazzibu bihi kama kadhabat bihi kafaratul insan. Don haka mu ba za mu kafirce ba. Wannan baiwa da ni'ima da Allah ya nuna ya samu da fahimtar wannan alƙur'ani, mun ka yarda da Allah, to ba za mu kafirce ba da Allah ba har abada. Daga yanzu shi ke sai mun koma gare. Suka ce fa man yu'min bi rabbih, duk wanda ya imani da ubangijinsa ya tabbatar da shi ne mahaliccinsa, can da babu shi, babu alama ce, bai san zai zo ka a duniya ba. Allah ya sabbaba zuwa ne duniya, ya halicce shi, ya kawo shi a ban ƙasa, ya yi shi da dukkan garin ni'imominsa. To babu abin da zai sa ya ƙi imani da Allah. Don haka fa man yu'min bi rabbihi, duk wanda ya imani da ubangijinsa, fala ya khafu bahsa, ba shi jin tsoron abin da zai biyo baya, ba ya jin tsoron dukkan wata tawaya, duk wani naƙasu bai tsoro da wala rahaka, kuma ba ya jin tsoron dukkan wani zalunci da wani azzalumi zai shi, ba ya tsoro ne. Duk wani ƙetare iyaka da ta'addanci da za a yi ne akan ya yi imani da Allah, to Allah zai cire mai jin tsoron wannan. Saboda haka su ne sun riga sun imani. Ka ce irin wannan magana da aljanu suke. Amma in wani ya tashi kawai sai shi ta ɓacin su. A to ba dukkan su aka ɓaci ba, a ɓacin su. Akwai mutanen kirki a ciki, akwai na ƙwarai a ciki, akwai kuma shaidanu. Yadda ka gan ku, ka tabbata yadda kuke kuna raye a ban ƙasa, kun zama masu sashe fitina, to haka su ma suke. Saboda haka Duk wanda ya imani bai tsoron abin da zai zo ya dawo, ko duk wanda za ta zama shi babu ruwa ne, ya yi imani bai ɗauka, ya ɗauka da ya dogara ga Allah, shi an magayi shi ne, shi an mai bashi kariya, shi an mai taimako ne. In dai magana gaskiya to zai yi, in wani aiki ne na gaskiya zai bai tsoro. Allah ya sa mu gane. Sai
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Na'am.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Na'am, wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Kuma lalle daga cikinmu akwai musulmai waɗanda sun miƙa waya. In dai an ce Allah ya ce to ba su da ja, sun yarda. Wa minnal qasitun, akwai 'yan ta'adda a cikin, ai alja'izun a zalimun alladhina hadu an tariqil haqq. Mun san akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan tsallake, akwai 'yan tagami, akwai 'yan taƙaci. Duk ta'addanci da aka yi ba wanda ba su yi. Mun sani, mun sani su ne alƙasido, daga cikin mu akwai su. Faman aslama, duk wanda ya miƙa wuya ne, ya bi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a bi, ya bi abin da manzon da ya aiko ya ce a bi, ya kuma kauce, ya rabu da abin da Allah ya ce kada a yi, haka manzo nai, fa ulaika taharraw rashada, waɗannan su ne masu nufin gaskiya kai tsaye. Su manufarsu gaskiya ne. Ai qasadu tariqal haq, su manufarsu inda sun ka tasan ba hanya ta gaskiya ita suke bi, wal khair, da hanya ta alkhairi, ya za a yi a tabbatar da shi a ban ƙasa. In ana sauran su to shi za a ji yadda za a yi a same shi, haka aka ji ga bakin su. Wastahidu fil basi anhu hatta waqa'u, haka za su yi ta hanyar da za a biya, za a yi ta gaskiya ta tabbata, ya za a yi a gyara abuka. Shi iyakar bukin su kenan, shi a tunaninsu da tunaninsu na kusa da na nesa, ya za a yi dai gaskiya ta wala, ya za a yi mutanen keki su wala, shi tunaninsu ke. Saboda mi a sun riga sun miƙa waya, sun bi Allah, sun bi manzon da ya aiko. Karantarwarsa da koyarwarsa ita ce bukinsu, shi abin da addamuwarsu shi a gabansu. Duk abin da ya saba ma haka babu ruwansu shi. Kuma duk sanda sun ka ci karo da gaskiya babu ruwansu, ko ga wata ya zo amsa kawai su gaskiya ce. A kalma ta gaskiya, magana ta gaskiya, wato kamar batattar dabba ce ta mummuni. Fa aina wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Duk inda ya cince ta babu ruwa ne, kama kawai shi kai tashi. A wai ba sai tana ga bakin wani, ka san akwai waɗansu bakin tunanin su ke. Wai duk ga gaskiya ta haito, amma tun da ba mallamin su ba ne, shi da sun ka yarda da shi, to ko ba ta hito su ba sai sun bi ta ga bakin mallam. Kuma shi mallam ba shi yake shi faɗi bai faɗi, bal ma in an faɗi shi na iya an fara, saboda shi bai da abin faɗi. To sai sun ji ga baki ne sannan suka yarda. Shi ko bai iya faɗi saboda dalilan da ya san su a dalili ne da ba zai faɗi. Ina iya faɗi dan abin da shi ke rorowa ga hannayen mutane bai ko shigowa. Ya faɗa musu gaskiya wanda kai da ya faɗa musu gaskiya bisa ne. Wancan da ya kamata ya san gaskiya shi aiki da ita, in ya faɗa mai bai son ta. Saboda haka ma zai ce mallam ya canza. Mallam ko ya fara bin mutane can. To shi ko bai son haka. Haka bai son tallinsa wato shi bushe.
Na'am.
Saboda haka ba zai faɗi. Allah ya sa mu iya faɗin gaskiya ko ɗacin ta.
Amin.
Imtisalan li hadisin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, qul lil haqqa walau kana murra. Ka faɗi gaskiya ko ni ɗacin ta, ko ni ɗacin ta faɗi.
In ka ga huska ta game ka ce Allah ya haƙuri. Abin nan dai haka nan shi, amma in dai ba a ji daɗi to ai haƙuri. Ta heka. Kayi naka. Ballighu anni walau ayatan. Ka isar da gare daga gare ni, ko ku isar da gare ni ko da aya guda ko kalima guda ka sani, ka san ga yadda take, to laɓaɓa ka faɗe ta inda ya dace da kuma ka yi haka don Allah, ka yi don cin mutunci ko don ka gwada min kaza kaza ko don menene, gak ka yi haka. Faɗi don Allah. In ka faɗi to yi ya ta ka gama aiki. Man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Duk wanda ya ga dama ya karɓa, ya sa hannu ya karɓa, ya imani, shi zai mora. Wanda bai ga dama ba kuma ya batali ya ce ya rungumi abin da ya saba runguma na matsala, shi zai ci karo da ita. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sha'a. Duk wanda yau da rai ne kaso, to sai an waye gari kina yin da rai, sai ya zo da rai ne shi. Gaskiya ke faɗi ta yanka. Saboda haka babu wani abun da suke tsoro gaba ko baya, tunda sun riga sun miƙa wuyansu ga Allah, sai wa musulunci ya yi da su. Sai ne.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Na'am. To yanzu su alƙasidu waɗannan wanda yake almutajawizun al-hadda, masu ƙetare iyakoki da an ka iyakance masu da ta'addanci iri daban-daban. To shi ko ga sakamakon su shine cewa ammal qasituna, amma kaga yan ta'adda masu laihi da dare su yi da rana, masu cin zarafin al'umma, masu san jinin mutane, azzalumai da sun ka hana ruwa gudu, sun zama ƙashin bakin tulun alhairi. In dai da su da miyansu za a yi alheri, to ba za a yi. Sannan duk ta'addanci suna da tanadin da suka je ko'ina, su dai sai sun yi. Ce to ka gan su nan, fa kanu li jahannama hataba, su sun kasance abin wutar jahannama. Ai wa qudan linnar, su makamasan wuta ne. To adabihim, wannan da an kai musu alƙawalin shigarta in sun mutu kan abin da suke, kamar yadda an kai alƙawalinta ga shaidannun mutane. Wannan maganar shaidannun aljanu don suna ba da labarin yadda tsare-tsaren da suke a kai da ƙungiyoyinsu. To su ma za su ƙungiyoyi na 'yan ta'adda, wuta na jiransu in ba su gyara. Kamar yadda wuta ke jiran mutane 'yan adam idan sun ƙetare iyaka kuma su mutuwa ta same su, su gyara su ma. Don haka can za a haɗu, za a haɗu a can da shaidannun aljanu da shaidannun mutane za su haɗu a wuta. Allah ya kare mu.
Amin.
Sai
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Na'am, ci gaba.
لنفتنهم فيه.
Na'am.
ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Na'am. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqa. Yace wa Allah istaqamu ala tariqati, da dai za su tsaya bisa ga wannan hanya ta imani da bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an tara shi da kowa ba, da hanya ta tabbatar da alkhairi da faɗin gaskiya yayin da faɗin ce ya kama, ta hanyar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma manzon da ya aiko ya bayyana, da za su tsaya a kanta da suke mata dubin hadarin kaji. Allah ya ce la asqainahum ma'an gadaka, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, ay ma'an kathiran, wala atainahum Khairan kafiran wasi'an, da mun ba su alkhairi mai yawa, da mun saukar da ruwa na sama masu yawa, da mun ba su alkhairi mai yawa, kuma da mun yalwata musu, mun faɗaɗa hanyoyin da za a same shi da yawa. Ka gani, la asqainahum ma'an gadaka. Duk cikin duk waɗanda Allah bai ambace su ba, ruwa kawai ya wani don ya gwada maka cewa duk arziki da ka sani, babban hanya ta express ta alheri ko wani ruwan sama ita ce hanya. In an kai ruwa sun ka isa ko'ina, sun ka tsaya inda duk ya kamata su tsaya, to alheri ya tabbata. Duk wani sauƙi da wata nasiha da natsuwa da kwanciyar hankali za su sauka. Ba ga alamomi na wannan abin da ya faru alama ce. Allah ya ba mu ruwa masu yawa, Allah mun gode. An yi abinci mai yawa, ga sauƙi na yana sauka. Na ranin ma da ana nomawa da wanda za a noma mai jiran lokaci kayan wasu ruwan su sake sauka, shi na nan duka an harhaɗa. Da don kana da ₦1,000 ka ɗaya sayan tumatir ɗanye ba ɗa biyu aka baka zuwa uku, shi kenan an sallame ka da ₦1,000. Amma yanzu ₦1,000 kusan za a yi kusan baka rabin kwano. Da kyau. Allah mun gode. Allah ka ƙara sauƙaƙa mana. Da shinkafar da sai ka aje 5,000, wai wata Ingila an ce mata ko Holland ko Thailand, thank you. Sai ka aza 5,000 har da wasu ₦500 sama, sannan a ko ka tiya guda. Amma yanzu nawa take? Kaga dubu wanda ba ita ba yanzu nawa? Ga abin nan, abin Allah na ta sauƙa shi. Ya Allah ka ƙara sauƙa mana.
Amin.
Allah muna taimaka godiya. Wala in shakartum la
azidannakum.
Inda duk kun ka gode ma Allah godiya ta gaskiya, kar ku yi mutunci ko ku ɗauki wannan sauƙi da ya kawo muku wata hanya da za ku bi kuma ku saba. Kar ku yi haka. In kun godiya ta gaskiya, Allah zai ƙara. Ya Allah ka ƙaro mana.
Amin.
A ina ne?
Linaftinahum fi.
Allah ya ce linaftinahum fi, saboda mu jarrabe su a cikin wannan ni'ima da muka yi da muka ba su. A yakfuruna Allah am yakfuruna? Shin za su gode wa Allah ko kuma za su butulce ma Allah? Wa man yu'rid an dhikri rabbi yaslukuhu azaban sa'ada. Wa man yu'rid an dhikri rabbi, duk wanda ya kauda kai, ya bijire, ya yi kamar bai sani ba ga zikirin Allah, ga Alƙur'ani da koyarwar Alƙur'ani, ya suluku azaban sa'ada, Allah zai sanya shi ana zubin a hanyar da zai shiga azaba mai hauhawa. Duk wanda ya bijire ba Alƙur'ani, ashe ga abin da Allah ya ce a karanta maka aya, sai ka tsaya kana kallo kallo, wani kun ka bi da ayyukan ga zamani, ai gaskiya abin ya wuce haka nan, yanzu in ka dawo kai kaza, ai to yanzu kuma mutane za su ci gaba da dariyar ka. To kana son a yi dariyar ka? Ka tana akwai ranar da ainihin wato masu imani da sun kafi gaskiya za su yi dariya waɗanda yake suna ba'a da suna izgi a kowane rana. To bari ai dariyar ka nan ban ƙasa, kai kuma ka yi dariya ka dariya waɗanda sun ka dare ka a can gobe, shi ne alƙiyama. In dai za ka bi gaskiya na yi dariya ka kar ka. Wannan kuka ce ga masu yin ita. Saboda haka, aw anil mau'iza, ko kuma wanda ya kauce ma wa'azi, wa'azi na gaskiya, ba wa'azi na son rai ba, yadkhuluhu azaban shaqqan sa'ban, Allah zai shigar da shi a cikin wato azaba mai wahala da ainihin matsaloli waɗanda yake masu wuyan gaske. Allah zai kaɗa shi a ciki kuma shi rasa wanda zai taimaka mai ya yi. Amin. A ina ganin nan za mu tsaya, ko wasu tambaya da wani mai tambaya ya rubuta tun shekaran jiya. Wato wani shagali ya ta shagaltar, ba a samu karanta ta ba. Yana cewa tambaya ta ita ce, yana halatta yin asawaki da iccen dogon yaro ɗanye da rana a lokacin azumi? Ya halatta. Da dogon yaro da wani icce da ka sani ɗanye, ka ɗebe shi ka yi asawaki. Ma damar ba bari ka yi ba, wani guntu ne ka haɗe shi, kana ji kana gani ka haɗe shi, to azumin ka na lafiya. Ba abin da ya shafi azumin ka, ɗai kurkure baki ka. Asawaki wato sunna ce mai ƙarfi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da al'umma ce, ko ga azumi ko ba azumi. Mutahharatun lil fami wa mardatun lirabbi. Shi tsarki ne na baki, asawaki tsarkin baki ne, tsafta ce ta baki, kuma yana da fawaid adida, suna da fa'idodi wato sahiya adida na kiwon lafiya ne ko masu yawa. Duk wanda ke lazimta ya yi asawaki yadda ya dace kan kari, ba zai yi rashin lafiyar baki ba, ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in ko inda kulli salatin, wa fi riwayatin ukhra.
Na'am.
Ka gani? Ba don in matsanta ma al'umma ta ba, da na sa su yi asawaki a kowace sallar da za su, duk sanda za su yi a wannan su yi asawaki, ba don in matsa musu ba. Ko kuma a gun kowace sallah, duk sallar da ka zo za ka yi kana da asawaki ka sa kurkure. Saboda asawaki yana sababar da yarda Allah Tabaraka wa ta'ala ga mutum. Suna tsarkake bakinsa. Za a ga waɗansu mutane wa suna da wasu kila ba su gane ba. Wani bai damu da asuwaki. Don haka sai ka ji duk sanda ya buɗe baki yana wari, ko ba azumi ba balle ga azumi. Kaga wannan warin ya sabbabu kuma ya ƙaru da wancan na azumi. Shi warin bakin mai azumi shi ma wani abu ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Ya yi ƙamshi a wurin sa fiye da turaren almiski. Kuma ba na baki ba ne, shi na ciki ne, saboda ba shi da abinci. Wannan shi ne ke tasowa kana faɗi. Duk in ka yi asuwakin mai komi ka zaɓi ƙofar bakinka, ba za ka hana wannan warin bakin ba. To shi abin yabo ne. Saboda haka mutane su kula da asuwaki. Asuwaki ana lura da shi. Daɗa ko da ɗanye ko da busasshe. Malamai, waɗansu daga cikin malamai sun ce a'a, ba a yi da ɗanye, amma waɗanda sun ce ana yi da kowane iri don babu specification, babu ainihin wato wariya a ce don banda kaza ko lokaci kaza da kaza. A haka, don haka ana yi da ɗanye da busasshe. Illa dai ka zaɓi asawaki, duk iccen da yake mai kaushi yana jima ga dasashi, to ba shi. Ba ya yi. Ka samu iccen da yake mai laushi. Galibi irin waɗannan itace masu laushi da ake asuwaki da su, galibi kayan samun su a Saudiya, ko da akwai wasu itace ko dogon yaro wannan ɗin shi mai tambaya yake magana. Idan ka tattamne shi yadda ya kamata, zai kai inda yake laushi, kana inda ko ina nashi laushi gare, bai ji ma gaba. To ire-iren waɗannan da kama kamanci. Allah ya sa mu gane. Saboda haka Asuwaki ya halatta tun da safe ka yi, kana yi ne da ranar tsaka, kana yi ne da maraice, kana yi ne a koyaushe. Wallahu subhanahu wa ta'ala. A nan za mu tsaya.